Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Darasinmu na yau darasi ne akan wayar da kai akan irin abubuwan da suke faruwa na harkar damfara da ake yawan damfarar mu a social media kamar irin su Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da dai sauransu. To kamar dai yadda kuka sani, a yanzu wannan abu ya yi ƙaurin suna musamman a waɗannan kafafe na sada zumunta. Za ku samu ana yaudarar mutane da dama ta hanyoyi daban-daban. To irin hakan ce ta sa muka ga wannan hanya wanda aka fi a yanzu ita ce hanyar da aka fi yaudarar mutane da ita. Shi ya sa muka ga ya dace a ce mun wayar muku da kai domin kuwa ku samu ku gane yanda abin yake, kuma ku san irin waɗannan wanda za ku gani to ba da gaske ba ne, ƙarya ne. Don haka insha Allahu a yau a wannan darasi za mu yi cikakken bayani, saboda haka yana da kyau ku tsaya ku kalla har ƙarshe. Bayan nan kuma ku tura wasu zuwa wasu abokanku domin su amfana. Haka zalika ku yi like akan bidiyon idan har kun ji daɗinsa kuma idan har ya muku amfani. To akan abin da muka yi bincike shine akan Binomo. Kamar dai yadda kuka sani, Binomo ana yaɗa shi ne, wani platform ne da aka ƙirƙire shi. Wani platform ne da aka ƙirƙire shi domin kasuwanci ta yadda za ka sa kuɗi ka samu kuɗi a yanda suke cewa fa. Amma fa ribar da suke faɗa ƙarya ce. Domin za a ce za a baka damar ka saka ₦10,000 a cikin minti 45 sai ka samu ₦20,000. Ko kuma ka saka 20,000 a cikin minti 20 ko 30 sai ka samu 40,000. Ko ka saka 40,000 a cikin ƙanƙanin lokaci sai ka samu ribar 80,000. Wato duk kuɗin da ka sa a cikin 24 hours ba sai ka iya ninka ninkin ukunsa. To kamar dai yadda kuka sani, na san kun sha ganin irin waɗannan abubuwa ana muku tallarsa. Wato za a turo muku tallarsa a ce ka sa naira 10,000, sai a ce za ka sa 10,000 sai ka samu ribar 20,000 dududu a minti 30. To ta yaya? Wane irin kasuwanci ne wannan? Ko irin kasuwancin su Bitcoin da sauransu, ai ba irin a lokaci da ake irin wannan ba. Saboda haka duk wani wanda ya zo maka da irin wannan rainin hankali, to tun a karon farko ma kada ma ka yarda da shi domin ba da gaske ba ne. Amma abin da ya sa suke tasiri a kanmu, to son banzan mu da yawanci yake kai mu. Saboda me? Saboda za mu ga irin waɗannan abubuwa sun fito sai mu yi tunanin kamar da gaske ne. Ta yaya za a ce za ka sa kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci an ninka maka shi sau biyu ko sau uku? Haba, ai a iya tunani ma ka san wannan abu ba da gaske ba ne, ka san wannan abu tsantsar damfara ce. To yanda suke a yanzu shine kamar yadda kuka sani, da suna bin mutane ne a shafukan sada zumunta, ko kuma har yanzu suna bin mutane a shafukan sada zumunta, musamman Instagram. Ga waɗanda suke yin Instagram za su ga ana yawan friend request ɗinsu, ana yawan follow ɗinsu da wani suna da za ku ga sunan ba suna ne na Hausa ba, ba suna ne kuma na Musulmai ba, suna ne na irin arnan nan. Sai a biyo ka bayan kuna gaisa, kuna magana, kuna magana, sai ka ce, ko kuma wani zai iya barka ma sai kun saba, sai ya ce ma ai wani business ne yake so ka yi, Binomo investment zai turo ma. In kamar ka biye mar sai ya jero ma jadawalin yadda tsarin nasu yake, kamar da yadda kuke gani a hoton yadda tsarin nasu yake. Za a jero maka shi a ce wannan wai shine tsarin: idan ka sa 10,000 za ka samu 20,000, idan ka sa 100,000 za ka samu 200,000 a cikin minti 30 kacal. Haka ba suke. To ai kuna ga wannan kun san abin ba da gaske ba ne. Domin kuwa ba kasuwancin da a ce a cikin ƙanƙanin lokaci ka samu wannan ninkin ba ninkin na ribar da suke ambatawa. To hakan ce ta sa muka ga ya dace mu wayar muku da kai akan haka. Saboda haka suna bin mutane a kafafen sada zumunta, Facebook, Instagram da dai sauransu. Musamman a Instagram da Facebook suna yawan turowa, sannan kuma a yanzu abin ya kai har ga suna turawa a kafar sada zumunta ta WhatsApp da kuma Twitter, duk babu inda ba sa tura. Za ka ga sun turo maka, idan sun turo ma sai su ce ma za su taimaka ma ne kaza da kaza, ga yanda za ka yi ka samu wannan kuɗi. Idan baka sani ba ka biye musu kai tunanin da gaske ne, to sai su tura maka account number, sai ka tura musu kuɗi. Da zarar ka tura musu kuɗi, to dandanan za ka ga sun yi blocking ɗinka, ko kuma su ce ka ba su number ka. Idan ka ba su number sai su bi ka ta WhatsApp ko kuma su kira ka. To da zarar kun ga irin wannan, to kawai kar ma ku saurare su domin abin ba da gaske ba ne, abin damfara ce kuma ƙarya ne, macuta ne. Saboda haka Binomo investment, ko kuma in ce Binomo investment, ta inda kuka gan shi ba da gaske ba ne, kawai tsantsar damfara ce. Babu alamar gaskiya a cikinsa. Duk inda kuka ga wani abu ya an sa Binomo, ko kuma an ce ko ba a sa Binomo ba, ko ta yiwu za a iya canza masa suna ko a sa wani sunan daban, amma kuma sai a ciki a ce wai za aka sa 20,000 ka samu 40,000 a cikin ƙanƙanin lokaci, kai ko a 24 hours ne, kar ku yadda. Kar ma ku taɓa yadda. Ba wani kasuwanci da a ce an ninka ma ribar a ƙanƙanin lokaci, ba zai iya ba. To me ka musu a cikin minti 30? Idan ka tambaye su wai me wani aiki aka yi akan Za a ninka ma kuɗinka akan abin da ka zai ce wai ai gold ne ake sayan sa kaza da kaza, su tsara ka dai. To yana da kyau ku gane. Yanzu abin da suke abu na gaba kuma shine suna da suka ga an gano su ta wannan hanyoyin, ta hanyoyin sada zumunta na Facebook, na WhatsApp, na Instagram, na Twitter da dai sauransu, da suka ga an gano su, to yanzu abin da suke sai suke ƙoƙari suke ƙwace account na mutane. Abin da suke kenan, za su samu account, sai ka iya ganin abokinka ya posting ɗin, ko ka iya ganin wani yayanka ma, sai ga babanka ma ya posting ɗin. To yanda suke kenan, za su je su ƙwace maka account na Facebook, kuma ƙwace account ɗin suna ƙwacewa ne ta hanyar amfani da number wayarka. Ga waɗanda suke amfani da number waya a matsayin password, to ana ƙwace musu account ne, sai su nemo number ka. Idan su nemo number, sai su duba su gani, sai su ƙwace maka account ɗinka na Facebook ko kuma su kira ka. Insha Allah a wani darasin zan yi ƙoƙarin muku bayani akan hanyoyin da suke bi suke ƙwace account ta email ko kuma ta hanyar da kuma kiran waya da suke yi su ƙwace maka account. Zan faɗa muku sai ku gane hanyoyin, sai ku kiyaye. Saboda haka bayan sun ƙwace account ɗin ya dawo hannunsu, to sai su hau sai su yi posting. To da sun yi posting, sun san inda kake da mutane da kake Facebook, kake mu'amala da Facebook, to dole a ciki akwai waɗanda suka yarda da kai. To sai kaga sun yi posting a ciki, sun ce ga business kaza da kaza wanda aka sa kamar 40,000 ka samu 80,000, ko 10,000 ka samu 20,000. Sai kowa ya ga kamar kai ne kai posting ɗin. Ba kowa ne zai kawo ai wannan ba shi ne ba, domin ba zai wannan ba. Su ko mutanen ka saboda sun yarda da kai, sai su yi tunanin ai ba ka kawo musu abin da za a cuce su ba. Saboda haka su ce ɗaya je su aika kuɗi, sai sun aika, daga baya kuma kai kuma baka ma san an yi hakan ba, sai ka je sun zo suna ce ma ai ya haka mun tura kuɗi kuma an ɗauke mana kuɗin mu kaza da kaza. Wannan abin ya faru bila adadin. A kwana kwanan nan ma wani abokina haka aka mar, aka hau account ɗin nasu aka ƙwace, aka je aka yi posting, aka ce wani business ne kaza da kaza. Shi kuma da ya gani ba tuntuɓa ta, bai tuntuɓi shi abokinsa da ya gani bai tuntuɓe shi ba, bai tuntuɓi mai ainihin account ba, kawai ya yarda da shi saboda yarda da take tsakanin abokai. Ya yarda da shi, da ya ga posting daga shi ne, kawai sai ya je ya tura masa 20,000. Bayan ya tura masa 20,000, sai kuma yake mar hanya hanya dai, sai ya ce wai yanzu zai ƙara turo mar 15,000 wanda da ita ne za a siyi form. To kawai ne da ya ga haka kawai sai ya fahimci ba shi ba ne, saboda turanci yake sosai da sosai, kuma wancan abokin nasa ba su yi turanci ba saboda sun san juna, duk abokai ne. Kaga ba wani zancen ku yi wani turanci, ku dinga turanci misali, tunda ku ga yaren da kuke ɗan amfani da shi. Sai ya ga yana ta yawan turanci, a nan sai ya fara zancen ya bashi number sa. Sai ya bashi number, yana kira ko sai ya ji inyamuri ne. Ƙarshe da ya sake kira sai ya ji an kashe wayar. To kun ga ya yaudare shi kenan. Saboda haka idan kun ga kowane irin abokin ku ne kuka ga ya yi muku irin wannan post ɗin, to kada ku yi saurin gwadawa. Sai ku tuntuɓi abokin naku. Kuna tuntuɓa za ku ji ya ce ai ya hau account nasa an ya ƙi hawa. To an ƙwace masa account ne aka je aka yi wannan post ɗin. Saboda haka wannan hanyar ita ce hanyar da suke bi. Da zarar ka gan su, to kada ma ka saurare su, ka rabu da su. To hanyoyin da za ka kare kanka daga irin wannan shine, na farko, idan ka gan su ko kuma suka biyo ka suka ma magana, to kada ka saurare su, da farko ma ka yi blocking ɗinsu. Abu na biyu, idan suka ma friend request, to kada ka tsaya ma ka karɓa ka ɓata kanka lokaci, nan ma kawai ka yi blocking ɗinsu. Abu na uku, kada ka taɓa yadda idan ka ga abokinka ya yi posting irin na wannan, to ka yi tunanin shine ka je ka aikata. No, ba shi ba ne. An ƙwace account ɗinsa ne an je an yi. Saboda haka in dai ka ga abokinka ya yi, ko da Hausa ko da Turanci ko da ma wane yare ne, saboda ba yaren da ba su amfani da shi. Kowane yare kusan suna da shi na Najeriya suna amfani da shi wanda domin su yaudari mutane. Saboda haka idan har ka ga irin wannan, to kada ma ka saurari abin, ka yi sauri ka yi blocking ɗinsa. Sannan kuma idan ka ga abokinka ya canja, an canja mar account ɗinsa, to kada ma ka tsaya ɓata lokaci, domin an riga an ƙwace account ɗin kuma mawuyacin abu ne ya dawo, to shi ma sai ka yi blocking ɗinsa. Idan ma ba ka yi blocking ɗinsa ba, to kada ka taɓa yadda an yi posting ya yi tagging ɗinka. Domin idan ya yi tagging ɗinka, to mutanenka za su gani, kuma ka ga an yi tagging ɗinka, mutanenka za su gani sai su yi tunanin ai kai ne ka yi, ko kuma a ga ka yaɗa abin. Saboda haka da zarar an yi posting an yi tagging ɗinka irin wannan, to kada ma ka tsaya ka saurara. Idan kuma aka kira ka aka ce ma za ka yi business kaza da kaza, nan ma ta kowace siga idan suka biyo ma Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu, kada ma ka tsaya ka saurare su. Wannan su ne dai kaɗan daga cikin hanyoyin da aka iya kare kanka daga irin wannan 'yan Binomo. Saboda haka daga ƙarshe ina mai sake jaddada muku kan cewa in dai wannan tsari ne na Binomo investment da ake yaɗawa, to fake ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka mun yi wannan darasi ne domin 'yan uwa kada a dinga damfarar su, kasancewar yanda ake damfarar mutane a wannan lokaci. Kuma ga ana cikin wannan yanayi amma su ba sa jin tsoron Allah, sai su zo su damfari mutane su ƙwace musu kuɗaɗensu. Da haka da zarar ka ga irin wannan, to sai ka yi sauri ka ƙi kula su ko kuma ka yi blocking ɗinsu. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Da haka muna roƙon ka yi sharing ɗin wannan ko kuma ki yi sharing ko ku yi sharing ɗin wannan posting domin wasu su ma su ji su amfana.
A ƙarshe muna roƙon da ku danna mana subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta ku yi like akan wannan bidiyo namu. Mun gode.